Bibiya ta ake yi littafi na bakwai. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu Annabi Muhammad Rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alin sabban sa da ma waɗanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Bibiya ta ake littafi na bakwai, yayin da littafi na shida muka dakata daidai inda wani ɗan ƙaramin kit Ummi ta mika mata, sannan ta juya Afiya ta mika mata, ita ma ta juya. Labba ne ta zo daidai kunnen ta tace sai kin zo. Kullum kallon tuhuma ta mata, bata samu ta tambaye ta ba, ta yi saurin jan hannun Hamida suka bar wajen. Wani irin kamshi ne ya rinka ziyartar hancinta. Juyawa da za ta yi ta hangi MJ sanye da bakin jeans da jan t-shirt, gabanta ne ya hau faɗuwa, nan take jikinta ya ɗau ɓari. To a wurin muka dakata. To amma ba mu san dalilin guduwa da suka bata ba. Na sani kuma karan kanku za ku so jin yadda za ta kaya. To ga ita jarumar tamu, ga kuma jarumin mu, haɗuwarsu na farko. Kada ku manta fa haɗuwarsu ne na farko a yanzu, ko in ce magana da za su yi a na farko. Ina nufin fa zai gabatar da kansa, ba wai don ba su taɓa sanin juna ba, amma ita bata san manufarsa a kanta ba. Ko da suka haɗu a baya ma faɗa suka yi. Saboda haka dai za mu wuce kai tsaye, amma banda kan na kira suna amin baki in kama daddan na waya. Saboda haka mu tafi kai tsaye. To wannan kenan. To ba tare da ɓata lokaci ba mu wuce kawai kai tsaye. Kallonsa ta tsayaye har ya matso kusa da ita, wanda hakan ya yi sanadiyar ƙaruwar bugawar zuciyarta. Lumshe idanuwanta ta yi ta buɗe su a lokaci ɗaya. Shi kuma a nashi wajen tun daga nesa yake kallonta har ya matso kusa da don wani irin kyau ya kalli ta yi masa. Juyar da kanta ta yi daga kallonsa ta harɗe hannuwanta a chest ɗinta. Wayarta da ke hannuwanta ne ta fara ringing. Ɗago wayar ta yi, ganin numban ɗin da kusan shekara 5 ana mata message ya sa ta saurin ɗaga ta kara a kunne. "I'm here," ta ji an faɗa daga cikin phone ɗin. Saurin juyowa ta yi don ta ji ta yadda maganan ke fitowa. Ganin MJ ta yi sakale da waya a kunnensa. Ɗago mata gida ɗaya yayi, ta yi saurin kau da idanuwanta don wani irin yanayi ta ji mai wuyar fasaltuwa. Juyawa ta ƙara yi ta kalle shi cikin tsiwa ta ce, "Ko za ka iya faɗa min dalilin tsayuwa ta a nan?" Murmushi ɗan yi sannan ya fara magana kamar haka. Na daɗe ina jiran wannan rana, sai yau Allah ya kawo zuwanta. Marerece murya ya sannan ya ce, Hanna, na daɗe ina son ki, na yi dakon son ki na shekara 10, tun kina ‘yar ƙaramar yarinya nake son ki har zuwa yanzu, son ki bai taɓa raguwa a raina ba. I love you to the extent that I can't afford losing you. I love you then, now and forever. Na san abubuwa da yawa idan na faɗa miki ranki zai ɓaci. So, Captain Bala, wa'annan waɗanda suke bibiyar rayuwarki ni ne na sa su. I'm sorry, please don't judge me. Duk wani abu na yi shi ne don bana son rasa ki. I'm sorry if you ever hurt. Wani irin tafarfasa ranta yake yi don wani irin haushinsa ne ya ƙara turnuƙe ta, duk da ganin abun kawai take kamar a mafarki. Kuma ita kanta ta san ba dacewa suka yi ba, shi yasa ba za ta ma yaudari kanta ba. Don ko makaho ya shafa ya ji ya san ba daidai ba ne. Tana cikin tunani kafin ta ankara kawai sai gani ta wajen ya ɗauki ƙyalle, a saman wajen aka rubuta "Will you marry me? I promise." Ta katse shi. Ka daina yaudarar kanka, ni ma kuma ka yaudare ni. Ba na son ka, na tsane ka, kai ma kuma na san ba sona kake ba, ba zan aure ka ba. Runtse idanuwa ya yi don zafin maganganun nata. Zai yi magana ta ƙara katse shi, ka je ka samu wata wanda za ka yaudara ba ni ba, domin ni ba zan yadda ka yaudare ni ba. Tana faɗin haka ta fice ta bar shi specialist wajen. A fusace ta fice. A lokacin ga dare yayi, ba ta tunanin za ta samu abin hawa, haka ta yi ta takawa. Tana jin wani iri a ranta, wani bari na zuciyarta take yi kamar bata kyauta ba. Tafiya ta ci gaba da yi, hankalinta a tashi, hawaye ne ke bin kowane sako na fuskarta. Tunanin da ya yi ko da ta fita babu abun hawa za ta samu, ba za ta samu abun hawa ba, ya sa shi saurin shigowa motar shi ya bi bayanta. Can ya hango ta ta yi nisa, bin bayanta ya rinka yi yana mata hon, amma ko juya ba ta yi ba. Sun yi kusan tafiyar sama da minti 15 a haka, amma ta ƙi tsayewa. Shi kuwa ba zai iya tafiya a barta a wannan wajen ba. Dan tsayawa ya ga iya gudun ruwanta, ko a jikinta ta ci gaba da tafiya. Wasu samari ne su uku da ke kan gaba suka ci gaba da lakatota. Tashi suka yi daga cikin motan da suke suka fara nufota. Ja da baya ta fara yi don ganin ita suke nufowa. Ganin sun ƙara sauri ya sa ta haɗawa da gudu-gudu. Yarima da ke zaune a mota yana kallon duk wani abun da yake faruwa, bai san lokacin da murmushi ya kubuce masa ba.
Da gudu ta ruga ta je ta buɗe motar ta shiga, bata ce masa komai ba, ta juyar da fuskanta gefe. Shi ma ba tare da ya ƙara cewa komai ba, ya ja motar suka tafi. A ƙofar gida ya aje ta, sannan ya je ya ce, "Ki je ki tunani." Taɓe baki ta yi, sannan ta ce, "Babu wani tunanin da zan yi, shawara ce na yanke, ba zan aure ka ba." Tana faɗin haka ta juya ta yi shigewar ta gida. Kai tsaye gida ya nufa, tana shiga ta samu Umma a falo da Hamida suna jiranta. Ko da ta shiga, ɗauke kanta ta yi, bata ƙara sanya idonta a ɓangaren su ba. Umma ce da tun dawowar Hamida ta faɗa mata komai, murna ce fal aranta, jira kawai take Hanna ta dawo ta faɗa mata ta amince. Saurin tsaida ta yi, "Hanna, ina zaki je? Jiran ki fa na tsayayi." Zuwa ta yi ta zauna kusa da ita. "Gani Umma." "Ya kuka yi da shi?" "Ni gaskiya Umma bana son sa," ta faɗa tana ja da baya. "Ba kya me?" "Bana son sa," ta faɗa haɗe da turo bakin ta gaba. Ganin Umma na shirin buge mata baki yasa ta saurin rufe bakin. "Haka kika faɗa masa?" Daga kanta ta yi tana ƙoƙarin yin kuka. Dafe goshinta ta yi, "Oh my God," ta ce, "Ya rabbi, ya rabbi sa'idu ni. Tashi ki je." Babu musu ta miƙe ta yi ɗaki da kallon takaici Hamida ta bita. Yana shiga gida bai zarce ko ina ba sai ɗakin Ummi. Samun ta yi a zaune ita da Labba. Ganin yadda ya shigo ba fara a jikinsa, duk yayi sanyi, ya sa Ummi sakin murmushi. Dama ta san za a rina. Wai an sace zanin wa. Kallonsa da Labba ta yi, sannan ta yi murmushi mai ma'anoni da yawa. Cikin kwanciyar hankali, babu alamun damuwa a fuskarta, ta ce, "Yaya, ya kuka yi da ita?" Sun koyar da kai yayi, sannan ya ce, "Ta ce ba ta sona." Dariya Ummi ta yi da sanda ta fito fili, ta ce, "Kin ji, kin ja da magana ta. Labba kuma gashi nan kin ga zahiri. Na sha faɗa miki duk kuɗi da mulkin mutum ba komai ne yake nema ya samu ba. Ba kowace mace bace mai son kuɗi, ba kowace mace ba ne mulki da matsayi ya dame ta, ba kowace mace bace rayuwar duniya ta dame ta. Ko da na faɗa muku kin yarda, ko da na faɗa muku a baya kin yarda kuka yi. Gani kuka yi kamar kuɗi zai sa Hanna ta amince tana son shi ko?" Kallon Labba ta ce, "Ke da kika zauna da Hanna na 'yan kwanaki, ni da ban zauna da ita ba, amma ni na fi ki fahimtar ta." Sannan ta juya ta kalli MG ta ce masa, "Yarima, ba za ka taɓa samun mata kamar Hanna ba, don haka duk wani abun da za ta maka jurewa za ta yi. Jurewa za ka yi. Idan kana neman ƙarin bayani, ka je ka tambayi mahaifinka da ya je neman aurenta. Duk wani abun da zai zame maka alkhairi sai ka yi haƙuri kafin ka same shi, ko menene shi kuma a rayuwa. Ka tashi ka je ka kaji, kar ka haƙura sai ka tabbatar ka shawo kanta kaji. Ita ta kasance mace kuma yana da kyau a ce ta ja ajinta, don duk mulki, kuɗi da kyawun da namiji, hakan ba zai hana mace ta ja masa aji ba. Hakan ba zai hana nuna masa kimarta na ƴa mace ba. Ka ga da yadda kake a yanzu, kuma ka san yadda Hanna take." Buɗe baki ta ce, "Ba ta son ka, ba ta son ɗan da na haifa a cikina, amma kuma soyayyarta ba ta ragu ko kaɗan a raina ba, sai ma ƙaruwa da ta sake yi, ta sake ninninkuwa a raina. Hakan ya nuna min ita kaɗai ce za ta so ɗana tsakani da Allah, ba don wani abun da yake tattare da shi ba. Hakan ya nuna min ita ce wanda zan iya damƙa amanar ɗana a hannunta. Kada ka karaya, ka je, ina da tabbacin akan za ta amince maka, ko da kuwa zai ɗauki lokaci, kar ka sare, kaji." Tana faɗin hakan ta wuce ta yi falo, jikinta Labba da MG duk ya yi sanyi sosai, maganganun ummin su ya shige su. Cikin sanyayyar murya Labba ta ce, "Yaya, ka daure, insha Allah ni ma zan taya ka da addu'a, sannan kuma zan taya ka da kokon bara har burin ka ya cika, ka ji yaya na?" Shafa kanta ya sannan ya tashi ya fice. Labba kuma ficewa ta yi shashin Affan ta nema. Ɗaki ta wuce, tana shigawa ta wuce toilet ta yi wanka, sannan ta ɗauro alwala. Sallah ta yi, sannan ta ɗau hau gado ta kwanta, ko jiran Hamida ba ta yi ba don jin haushinta take yi. Tana tafiya da ta yi ta barta a wajen MG, ba ta daɗe da kwantawa ba Hamida ta shigo, ko ƙwallo yadda take ba ta yi ba, ta kwanta ita ma. Ba su fi minti 30 da kwanciya ba wayanta ya fara ringing. Dubawa ta yi ta ga unknown number. Ɗan ringing, ganin unknown number ya sa ta ɗauka don bata san waye ba. Ɗauka ta yi shiru tana jiran a yi magana domin ta tantance muryar. Sanda aka fi minti 2 kafin aka yi magana kamar haka. Sannan sai aka ce, "Salamu alaikum," cikin wani irin husky voice. Saurin ɗagawa wayar ta yi daga hannun kunnenta, yadda muryar ta dake ta a cikin har jijiyoyin jikinta suka tashi. Kallon wayar ta yi sannan ta sake mayar da kunnenta. Ji ta yi an sake magana, "Are you there?"
Tambayar da aka yi ne sai a lokacin ta gane muryar MG ne. Saurin datse wayar ta yi ta tura ta ƙasan filo. Jin shiru ya sa shi duba wayan, ganin an kashe ne mamaki ya cika shi. Shi da manyan mutane ke kira yana kin ɗauka, wai shi yau ake kashewa waya? Daurewa ya sake kira, sai can aka ɗauka. Wai meye ne? Waye ne? Ta faɗa a tsiwace. Ita kanta sanda abun ya mata wani iri, don ita kanta ta san yau dai wannan ya wuce wulaƙanci, balle a kanta wanda masu aikinta ma, masu aikin shi ma sun fi ta more rayuwa. Jikinsa ne ya sanyi jin irin tsawar da ta masa. Kankance murya ta yi cikin sanyi ba daidai ba, ta ce, "I'm sorry, I don't mean to." Katse ta yi sannan ya ce, "It's okay, I don't have to." Murmushi yake yi don ya san ba lallai ya ci wuya wajen shawo kanta ba, don ya fahimci da yarinta take aiki. Ke ko?" Ya ce. Dan turo baki ta kamar yana kallonta ta ce, "Ni me? Kin fiye rigima ne." Bai bari ta ƙara wata magana ba ya ce, "Hanna, wai shin wani laifi ne miki ne da ba kya sona? A iya tunanina na kasance mara son magana, amma tsakanin ɗazu zuwa yanzu maganar da na yi har ciwon kai ta sani." Tunani ta tsaya yi, a iya tunaninta bata gano yadda ya mata laifi ba, amma kuma ba za ta juri wannan maganan ganun nasa don yana neman karya mata zuciya. "Bacci nake ji," kawai ta faɗa a taƙaice. Kallon wayan yayi ya ƙara kallon wayar, sannan ya girgiza kai cikin takaici, sai a yau yadda cewa duk mulkin mutum dole ne sai mace ta juya shi. Bata jira ya ce komai ba ta kashe kiran. Tana katsewa kiran Najib na shigowa kiran. Kallon wayar ta yi kaman ta ɗaga, amma bata san ba ta son fama wa kanta wani gurin, kawai sai ta ajiye wayan a gefe. Sanda ta kira ta ji wayan ya katse, sannan ta kashe wayan gabaki ɗaya, switch off. Kwanciya ta yi amma san bacci ya kasa ɗaukanta, don haka kawai sai ta ɗauro alwala ta yi nafila, sannan ta ci gaba da addu'o'i da Modibbo ya bata. Sai kusan ƙarfe 2 sannan ta samu bacci ya ɗauke ta. Mafarki take kala-kala cikin baccinta. Cikin wani beach ta kalli wani soja zaune da wata mata da ‘yarsu wanda suke gina gida a yashin da yake wajen. Babban yaro ne ya ture wa ƙaramar gininta, ta yi aiko ta tashi ta bi shi, zai zagaye wajen suke suna gudu. Tana ƙoƙarin kamo shi, yarinyar na ƙoƙarin riƙo yayan nata ne ta faɗi a ƙasa. Hanne da ke wajen ne ta yi saurin za ta ƙarasa wajen, ganin babban yarinyar da mamanta sun taso ne yasa ta tsayawa cak. Numfashinta ne ya so ɗaukewa sakamakon ganin kanta da ta yi da wannan mutumi kuma da alamun matarsa ne. Zaro idanuwanta ta yi ta fara duddube jikinta, gani ta yi ita ɗin ce kuma ga wata mai kamanninta a wajen, sai jujjuyawa yarinyar take ta gani ko dai ta ji ciwo. Saurin ja da baya ta fara yi tana girgiza kai cikin baccinta, sai girgiza kai take can kuma sai ta farka da addu'a a bakinta ta tashi. Juyawa gefe da gefe ta yi tukunna ta sauke ajiyar zuciya, ganin mafarki ne ba gaskiya ba ne. Dafe kanta ta yi shi kuma can ta ware idanunta sakamakon mafarki da ta yi da ke dawo mata. Sai yanzu ta fahimci wata gani a mafarkinta MG ne, kuma ta tabbata shi ne ta taɓa yin mafarki da shi wai ya kashe Najib. Alwala ta ƙara yowa tana ta nafilfilu tana neman zaɓin alkhairi a gun Allah. Ba ita ta tashi ba sai ƙarfe 5 jin kiran sallah subahi. Raka'a tainil fajr ta fara yi sannan ta gabatar da sallah. Ta tashi Hamida ta yi nata, sannan ita ma ta kwanta bacci. Ba ita ta tashi ba sai ƙarfe 9. Tana kunna wayarta da saƙon Najib na ban haƙuri ta fara cin karo, yana nuna mata bai san me yasa ya aikata ba kuma bai san dalilin aikata hakan da yi ba. Ita har ga Allah a yanzu kuma ta fara saukowa don ta fara jin tausayinta, ta fara jin tausayin shi. Tana dubawa kuma ta ga na MG message. Rufe wayan ta yi duka, babu wanda ta masa reply, sannan ta wuce toilet ta yi brush ta fita falo. Umma ta samu a falon tana zaune, zuwa ta yi ta kwanta sannan ta yi filo da cinyarta. A hankali ta ce, "Ina kwana, Umma?" Shafa kanta ta yi sannan ta ce, "Lafiya da wata, an tashi lafiya?" "Lafiya kalau, Umma." "Tashi ku je ki ci abinci kin ji?" in ji Umma. "To," ta ce, sannan ta tashi ta je wajen cikin wajen da za a ci abinci. Hamida ganin babu hali ya sa ta yaskewa don fushinta ba shi zai sa Hanna ta so wanda ba ta so ba. Haka suka sake suka yi ta hirarsu. MG tun da ya turo mata text ɗin safe bai sake kiranta ba. Najib kuwa kiransa sau uku kenan amma ko sau ɗaya ba ta ɗauka ba. Shi kuwa a nasa wajen MG ya ƙi kiranta ne don baya son abin da zai Ɓata mata rai. Ya ga kiranta da yake yi kamar ba san hakan take ba, amma ba wai don baya son jin muryarta ba, sai dai kawai don gudun ɓacin ranta. Wucewa ya soma ya so ya yi, ya samu Labba da Afan suna taɗi, kuma da al'adu ba kowa suke son su yi taɗin. Yana zuwa kusa da su suka yi shiru kamar munafukai. Kawar da kai yayi kamar bai gansu ba, ya shige cikin ɗaki mai martaba, dama a falo suke zancen nasu. Bayan shigansa ne na ji tana ce masa, "Yaya Affan, dan Allah ka matsa masu masu rigar nan su yi da sauri, ka san ba za mu so ya ja time ba." "To, kin tsaye da wajen ne?" "Ya Affan, wajen da ka faɗa akwai kuɗi da yawa." "Haba Labba, ke ma kin san money is need the prop. So yanzu a can dai kawai za a yi ko? Bari na kira wanda na yi ordering polo shirt a wajensu na ji ko sun iso." "To," ta ce, sannan ta tashi ta ce, "Bari na tafi gidansu Hanna, akwai abin da nake son yi. Maganganun rubutun da za a yi a jikin, idan na dawo za mu yi magana." Tana faɗin haka ta miƙe. A lokacin MG ya fito, ko kallon yadda suke bai ba, ya wuce don ya ga alama munafurci suke son haɗawa. Duk da lokacin suka zauna haka ta dawo da abu a ƙasa. To, a baya ta bi MG da gudu, ta ratsa cikin sojojin, ta kutsa switch har gabansa ta je ta tsaida shi, sannan ta tsuguna tana mai da numfarfashi. Shafa gashin kansa ya sannan ya ɗan furzar da iska cikin sanyi ce, "Menene?" "Ya Yarima, gidan su Hanna." Dan tsaki ya ja a hankali sannan ya ce, "Ki gaida ta." Ya raba yana shirin wucewa. Riƙo hannunsa ta yi sannan ta ce, "Yaya, dama wani zoben ne nake so ka zaɓa." "In zaɓa?" Ya tambaya. "Eh mana, Hanna." Tsaki ya ɗan ƙara ja sannan ya ce, "Wasu irin ring ne?" "Diamond ring ne." "Diamond ring?" Ya exclaiming. "Eh," ta ce a taƙaice. "To me za ta yi da shi?" "Lokacin zai zo, ni dai kawai ka zaɓa." "Ok, mu je ciki." Shashinsa suka nufa, suka zauna, ta fara nuna masa. Bai tsaya bin kyau ba, kawai ya ɗauki wanda ya fi kowanne tsada. Ai kuwa masu saurare, ba sai na faɗa ba. Kun san yadda kyawun ring ɗin zai kasance. Zaro ido Hanna ta ya "Yarima, ka san kuɗin kuwa?" Daga kafaɗansa ya yi, sannan ya ce, "Ni kuwa shi nake so, kuma kin san kuɗin ba damuwa ba ne." Tashi ta yi sannan ta ce, "Gobe Anti Hibba za ta iso, ƙanwar Ummi ce. Yau da daddare jirgin su zai taso, ka bani kuɗin na tura mata." Jingina ya da kujera sannan ya ɗaura kafansa ɗaya kan ɗaya, ya lumshe idanuwa kamar wanda bai san maganar, ya ce, "Ki je, zan turo mata." Kallonsa ta yi a ranta ta ce, kamar ba shi ne mace take hawa halarwa ba, sai wani shan ƙamshi yake mata. "Ya Yarima, akwai abin da nake so a yi da ATM ɗinka," ta faɗa tana turo baki. Miƙa mata yi ba tare da ya buɗe idanuwansa ba. Karɓa ta yi sannan a hankali cikin ƙunƙuni ta ce, "Kuma sai na yi abin da na ga dama da shi." "Ina jinki," ya ce. Sauri ta yi ta rufe bakinta ta yi a guje. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Labba kenan." Tana fita bata tsaya ko ina ba sai gidan su Hamida. Wucewa ta yi ta gaida Umma sannan ta wuce falo inda su Hanna suke zaune. Zuwa ta yi ita ma ta zauna sannan ta sa hannu a gaida soyayya plate da suke ci. Kallonta suka yi ko a jikinta gabaki ɗaya sai wata irin kunyar Labba ta lulluɓe ta, ta san ko ba komai za ta ji babu daɗi a ce ba ta son yayanta. Sake jiki ta yi kamar babu abin da ya faru, don ita bata ma nuna Hanna ta san abin ya faru ba, amma ita kam Hanna sai wani sunne kai take domin tana jin kunya. Hamida ce ganin yadda Hanna take yi ya sa ta jan tsaki. Juyawa suka yi suka kalle ta rai a ɓace. Ta ce, "Kin san kina da kunya, ai ba za ki aikata abin da kika aikata ba." Kallon ta Labba ta yi ta ƙasan ido don ta ga reaction ɗinta. Harara ta wullawa Hamida ta ce, "Me kuma na yi?" Taɓe baki Hamida ta yi sannan ta ce, "Oho, gashi yasa kina sunne kai ai." Tsaki Hanna ta ja, daga nan bata ƙara cewa komai ba. Ita kuwa Labba tana jin su bata ce musu ƙala ba, sai gyaɗa kai kawai take tana cin gyaɗa kamar bata san ma me suke yi ba. Kallon su ta yi sannan ta ce, "Anti, na zo fa a raka ne na shiga kasuwa ne." Hararan wasa Hanna ta galla mata harara sannan ta ce, "Waye kuma antin?" "Ke mana, ai ko kin ki sai na kira ki da anti, kuma dole ki amsa. Hanna yaya na son ki sosai, wanda ina da tabbacin babu wani namiji da zai so ki fiye da yadda yake son ki. Tun ina yar shekara 10 yake zancen ki har zuwa yanzu bai taɓa daga ido ya kalle wata ɗiya mace da sunan so ba. Kuma na tabbata idan ba ke ba Ba zai taɓa son wata mace ba, kuma ba zai taɓa aurenta ba. Idan ba ke ba, ba zai taɓa aure ba. Me yasa ba za ki dawwama ki taimaka ma wannan bawan Allah ba? Shiru ta yi ta sun koyar da kai don ba ta jin za ta iya ba ta amsa, don har yanzu ba ta fara sanya hanta ba, kuma ba ta jin za ta fara, domin ba ta son shi kuma ba za ta so shi ba, domin ba za ta taɓa yaudarar kanta ba. Tashi suka yi ɗakin Umma suka yi suka tambaye ta a dawo lafiya kawai ta ce musu. Shiryawa suka yi sannan suka saka kaya suka fice. Ashe ba kasuwa za su je ba, gidan Afiya ta wuce da su wanda ke anguwar Tarauni. Gida ne mai kyan gaske. Hon ta yi mai gadi ya buɗe ta shiga cikin gidan, babu wanda ya tambaye ta wajen da za su je. Tana tsayawa ta juya ta kalli Hanna sannan ta ce, "Anti, mu je ko?" Harara ta ɓalla mata sannan ta ce, "Sunana ba zai fita a bakinki ba ko? Ni ba antinki ba ce." Fita suka yi suka shiga gidan, iya tsaruwa gidan ya tsaru sosai. Sallama suka yi. Afiya da ke zaune a falonta tana ba wa ɗanta ɗan kimanin shekara 2 abinci. Sallamar su ne yasa ta juya sannan ta amsa, ganin su ne da sauri ta nufe su tana zuwa ta rungumi Hanna. "Yau yaya ta ce a gidan nan?" Janta ta yi zuwa ciki ta mata ta manta ma da su Labba, ko ma in ce bata lura da su ba. "Mu da ba a damu da mu ba sai mu koma tun da share mu kika yi." Juyowa anti ta sai a sannan ta lura da Hamida, riko mata hannu ta yi sannan ta juya ta kalli Labba ta ce, "Sai ki koma to." "Au, haka kika ce? To ba zan koma ba." Tana faɗin haka ta yi ciki ta zauna kusa da Hanna ta zauna. Zaunawa anti Afiya ta yi kusa da Hanna a kunyace. Hanna ta gaishe ta, amsawa ta yi cikin fara'a sannan ta juya ga Hamida, ita ma suka gaisa cikin fara'a sosai. Cikin zolaya ta ce wa Hamida, "Gaskiya kina kama da sista ɗina sosai." Hamida ne ta yi dariya sannan ta ce, "Ai dole, mamanmu yaya da ƙanwa, yaya da ƙanwa, haka babanmu su ma yaya da ƙani ne." Jijjiga kai anti Hamida ta yi sannan ta ce, "Gaskiya kam dole a yi kama." House girl ɗinta ta kira ta saka ta ta kawo musu wasu abun motsa baki wanda ni ma karan kaina Sadiq ba a bar ni a baya ba, duk da dai ma na ɗauka na ɗan ba ma Bintu uwan wata. Sosai take ta janta da hira domin ita dai babu abin da za ta sha in ba ruwa ba. Abun har mamaki ya ba ma Labba don ta san anti Afiya bata kasance daga cikin masu saki fuska ba, bata saka jiki ba ta saki jiki da mutum da sauri, amma gashi nan take ta sake jiki da Hanna. Tabbas Hanna ce ta dace da yayansu, ta san ko da wata ya aura ba za su so ta kamar yadda suke son Hanna ba. Tabbas son Hanna a jininsu yake, daga mahaifiyarsu da mahaifinsu zuwa kan uwan uban gayyan wato MG har zuwa kansu, wata irin ƙauna suke wa Hanna ba ta misaltuwa ba. Haka Allah ya halicce su da santa a zuciyoyinsu. Sosai anti Afiya ke hidima da su kamar mai shirin goyonta don so da ƙauna. Hamida kuwa ganin yadda suke sawa Hanna suke nuna mata kula da soyayya yasa a cikin ranta ta ɗau alwashin sai ta juyar da Hanna ko ta wani hali zuwa ga NG, dan ba kowane family ba ne zaka ce ba ka san ɗan uwansu kuma su ita lallaɓa ka. Jin daɗin irin soyayya da suke nunawa Hanna take yi, don ko ba komai ta san ‘yar uwarta ba za ta taɓa dana sanin aure a gidan ba. Sai bayan sun yi sallar azahar sannan suka fita da niyyar tafiya. Anti Afiya a lokacin suka zo fita riƙe hannun Hanna tai, ji ta yi kamar kar ta fita tsabagen so. A hanya ne Labba ba su wuce ko ina ba sai gida. Ko da suka je sanda Labba ta daɗe sosai a gidan kafin nan ta tashi ta tafi. Kallon Hamida ta yi sannan ta ce, "Sista, mu ɗan je can mu yi magana mana." "To," Hamida ta ce, ta bi ta suka je wani waje yanda Hanna ba za ta jiyo su ba. Sun ɗan daɗe suna magana wanda ni kaina ban ji me suka ce ba balle Hanna. Abin da na ji kawai a ƙarshe ne Hamida ta ce, "Insha Allah haka za a yi." To mu da masoyin ko kun ji ne wace ce ta ji da Allah ta gaya min. Sai Labba ta ce, "Tam, shikenan, gobe zan aiko dan ba za mu samu damar shigowa yau ba." Suna gamawa ta je wajen Hanna suka yi sallama ta tafi, bata damu ba dan ta san maganar su ba za ta wuce ita da MG, shi yasa a ranta kuwa ta ce za ku yi ku bari ma. Kusan ƙarfe 10 lokacin Hanna ta gama chatting, tana kwance ta ɗauko waya ta buɗe hoton Najib ta tana kallo tana kuka, dan har yanzu tana jin son sa a ranta. Barin yanzu da ya dame ta da kiran kullum yana ba ta haƙuri tare da saƙonni. Ji take idan bata aure shi ba ba za ta iya rayuwa ba, za ta cuci kanta kuma shi ma ta cuce shi domin tana son shi matuƙa kuma ta tabbatar asiri ne aka yi masa. A lokacin ne irin soyayyar da ƴan uwan MG ke nuna mata tabbas idan ta ce ba za ta aure shi ba ta yi butulci kuma ta kauce maganar iyayenta, kuma gashi ita har yanzu zuciyarta Najib take so kamar ta yi kuka.
Domin son Najib ya zamto a cikin jinin jikinta kuma bugawan zuciyarta. Kuka ta fashe da shi mai cike da ƙaunar ɗan uwan mijin ‘yar uwanta. Tana kuka cikin ƙunar rai, ga wani irin zazzaɓi da ke niyyar rufe ta. A haka Hamida ta shigo ta same ta, zama ta kusa da ita, bata ma sani ba sai jin muryarta ta tana cewa, "Haba haba Hanna, wannan wani irin damuwa kika sa kanki a ciki? Wai kar fa ki manta cewa kullum da daddare ina jin kina kuka akan Najib. Wai shin Najib ɗin nan shine autan maza da ba za ki iya rabuwa da shi ba? So kike ki sawa kanki wata ciwo ne? Ko so kike zuciyarki ta kamu da ciwo? To ni gaskiya wannan abun ya ishe ni, zan je na gaya wa Umma, hala ita kya ji maganarta. Me Najib ya fi MG da kika zaɓi Najib akan MG? Eh, hasali ma babu abun da ya kai MG. Ya masa fintinkau, ya wuce shi nesa ba kusa ba, ya wuce shi wucewarsa da ba zai taɓa kamo shi ba har abada. Hannan, me yasa ba za ki so mutumin da yake son ki tun baki san ko ke wace ce ba? Me yasa ba za ki so wanda shine kaɗai zai so ki har ƙarshen rayuwarsa ba? Kar ki manta ba shi yasa wa kansa son ki ba, kuma ki san cewa zafin da kike ji na son da kike wa Najib to bai kai kashi 1 a cikin 20 daga cikin wanda MG yake miki ba. Ke kuwa wani irin laifi MG ya miki ne? Na tabbata idan aka ce ki faɗa babu wani uzurin ki da za ki kawo. Ki tunani, kada ki je ki abin da zai sa ki da na sani. Ba na fatan haka a rayuwata." Jikin Hanna ne yayi sanyi jin maganan da Hamida take yi mata. Juyawa ta yi ta rungume ta. "Na rasa yadda zan yi, ‘yar uwata, na rasa yadda zan yi a rayuwata. Ni na san abun yi," in ji Hamida. Da sauri Hanna ta ɗago kai ta ce, "Menene shi?" Sa hannu ta yi ta share mata hawayen da ke gangaro a fuskanta. Sannan ta ɗaga ta share mata, sannan ta riƙe hannuwanta duk biyu ta damƙe ta ce, "Ki bani nan da kwana 2, idan baki amince da auren MG ba to ki yanke kowane irin shawari." Hanna ce ta ce, "Kwana 2 fa kika ce?" "Eh, kwana 2 na ce." Wata ‘yar dariyar ta yi sannan ta ce, "Hamida kenan. Wasa da ni ne kike tunanin zaki juya a cikin kwana 2 ko? Ni ko? Lallai Hamida, har yanzu baki gama sani na ba. No, mu zuba mu gani. Ke da suwa? Ke dai tunda kin yadda kawai shikenan, na yadda," ta faɗa ba tare da damuwa ba, don ta san ba yadda za a yi ta amince a cikin kwana 2. Hira suka ɗan taɓa sannan suka kwanta bacci. Washe gari ƙarfe 11 da suka je gidan Anti Samha, dama tun da aka yi auren ba su je gidan ba. Da ke gidan yana nan a Rijiyar Zaki. Ai kuwa sun samu Abubakar a gidan, sun zauna suka sha hira sosai, amma Anti Samha bata ji daɗin yadda ta ga Hanna ta rame, ta canza, ta lalace ba. Suna zaune su huɗu ana hira, Anti Samha ne ta kalli Hanna ta ce, "Habibti, kin rame, me yake damunki? Me yasa kika saka damuwa a ranki sosai?" Hamida ne ta yi saurin karɓe zancen ta ce, "Anti, Sawa kanta damuwar wannan Najib ɗin ne." Ba ta rai Anti Sama ta yi ta ce, Ke wato har yanzu kin ƙi ki fitar da wannan Najib ɗin a ranki ko?" Abubakar ne ya ce, "A'a, ƙyale ta, ai ba a yi wa soyayya haka." Hamida ne ta ce, Dan baka san wanda yake son ta take masa wulakanci ba ne." Da sauri Anti Sama ta ce, "Waye?" Cikin zumuɗi Hamida ta ce, "Anti, wani soja ne na ji an ce duk ƙasar nan babu kamar sa, kuma fa tun ba yanzu ba yake son ta, tun tana ƴar ƙarama, ita ma shaida ce akan hakan. Dan gidan sarki ne, an ce wai Yarima ne." Yau ya Abubakar shine fa ya maka babban aboki. Abubakar sake baki kawai yayi yana kallonta dan ya tabbatar cewa ita ce Hannan Yarima. Zaro ido Anti Sama ta yi ta ce, "Ba dai Yarima ba?" "Shi dai kuwa," in ji Hamida. Rike baki Anti Sama ta yi ta ce, "Ai na faɗa miki Hanna cewa waɗannan masu bibiyar ki alkhairi ne. Allah ya tabbatar da wannan al'amari." "Ba amin ba," Hanna ta ce. Hamida na ta sake cewa ta sake baki ta kalli yadda familin ɗin shi ke son ta kamar za su cinye ta, amma ki ji abin da take faɗa, sista. Abubakar ne ce, "Tabbas Yarima na ganin jarabawa, don ban taɓa tunanin akwai wanda Yarima zai ce yana son ta ta samu matsala ba. Tabbas Allah shine mai ɗaurawa bawansa so, duk wani jarabawa na rayuwa Allah ke ɗaura ma bawa. Hanna, ba wai dan Yarima yana ɗan uwana ba, a'a, sai dan ina son faɗa miki gaskiya, Allah Yarima mutum ne wanda samun irinsa ya yi wahala kuma zai yi wahala. Mutum ne da ya san darajar ɗan adam, mutum ne mai kare talakawa da dukiyarsu.
Idan kika same shi, na tabbata kin yi sa'a har ƙarshen rayuwarki. A haka suka yi ta bata shawarwari, ta shiga ta ɗan kaɗan fa ta shiga kunnenta, tana shiga kuma sai ta fita ta ɗaya. Sai magariba ta tukunna Abubakar ya maida su gida da kanshi. Yau ranar Juma'a baba ya tashi da zazzaɓi sosai, hakan ne ya sa mama ta kira Abba ta shaida masa. Bai ɗauki tsawon lokaci ba ya shirya don zuwa duba ɗan uwan nasa, don Umma bata masa da tafiyar ba. Sai bayan ya shirya ne yake shaida mata, ai kuwa ita ma ta ce sai ta bi shi, bata ma san da tafiyan ba to. Nan ne ya ce shi kuma ba za su tafiya su bar yara ba. A haka dai ta ta matsawa, to ai sai su shirya su tafi kawai gaba ɗaya. To ta ce, sannan ta je ta faɗawa su Hanna akan su shirya su tafi Bauchi, zuwa gobe za su dawo. Ba su ɗauki ko baba ne ba ba shi da lafiya, sun dai ɗauka kawai tafiya ce ta taso haka. Shiryawa suka yi, sannan Umma ta ce ma Abba ya tuntuɓe su su Jalal, idan suka wuce sai su biyo su a baya. Zuwa goben ne ba za su iya zama ba. Ai ba wai hakan ba ne, don su su dubo babansu ne. Oke to kira min Jalaluddin ɗin. Ta kira shi, Abba ya shaida masa cewa sun wuce Bauchi duba baba, idan za ku je kai da Salim da Salman sai ku taho, mukan mun tafi. To ya amsa da Abba. Su kuma sun Abba suka ɗauki hanya. Ƙarfe 3 ta musu a garin Bauchi, direct Federal Locus suka wuce gidan baba. Da suka je sun samu jikin nasa da ɗan sauƙi, don har ya ci abinci ma. Abba ne ya kai shi asibitin Amsat, nan ake shaida masa kawai zazzaɓi ne, sai a sannan hankalin Abba ya kwanta. Magani suka rubuta masa a wajen, ya je ya biya kuɗi suka koma gida. Suna komawa ya sha magani, ya samu ya yi bacci. Kafin magariba da ya tashi jikin ya yi sauƙi sosai, don har masallaci suka je tare da Abba. Ai kuwa ƙarfe 7 sai ga su Jalal sun iso, kuma babu wanda suka faɗa wa suna hanya. Wayar Hanna ce ta fara ringin, tana dubawa ta ga Labba, ɗauka ta yi sannan ta ce, "Antina, na yi ta kiran wayar ki ɗazun ba ta shiga." "Eh, lokacin muna hanya ne." "Hanyan ina?" Labba ta tambaya. "Bauchi," ta ce a taƙaice. Cikin gaskata zancen ta ce, "Bauchi kuma?" "Eh, Bauchi, babana ne bai da lafiya." "Subhanallah, Allah ya bashi lafiya." "Amin," Hanna ta ce, sannan suka yi sallama. Labba na tashi bata wuce ko ina ba sai sashin Affan. Tana zuwa ta ce, "Ya Affan, Hanna ta bar gari." Gari ya tambaya? "Eh," ta ce, "Ta je Bauchi, mahaifinta babu lafiya." "Subhanallah," ya ce, sannan ya ce, "Allah ya bashi lafiya." "Da amin," Labba ta amsa. Shiru ta yi sannan ta ce, "Ya Affan, yanzu ya za mu yi? Shine kuma ɗazun na je na gama shirya komai fa. Na san abun yi, kin san dai kwana 2 ne, kuma gobe kwana 2 zai cika. Idan ya cika ba ma da wani excuse, dole mu ɗauki na annabawa. Yin hakan kuma yana nufin saka ya Yarima a wani hali." Shiru suka yi na ‘yan wasu sakanni. Affan ne saurin tashi ya ce, I got an idea." "What idea, ya Affan?" "Mu bar komai kawai mu sauka a garin Bauchi. Zuwa ƙarfe 9 tomorrow kowa ya hallara garin Bauchi. That means mun yi asarar komai na nan kenan." "Labba, asarar kuɗi kika ji? Kike ji? Ke ma kin san kuɗi ba matsala ba ce. Da mu yi asarar da muke son yi yanzu, ba gwara mu yi asarar komai ba? Bari ki gani, zan kira Abdul mu yi magana. Zuwa jimawa na san zai kama mana, kin ji? Zo mu je wajen ya Yarima." Fita suka yi suka nufi sashin MG. Ko da suka je a fara suka same shi yana zaune a lokacin. Sau uku yana kiran layin amma ta ki ɗauka. Daga ƙarshe ta danna mai busy. Duk yadda yake son jin muryarta abun ya faskara don ta ki ɗauka. Shigowar su Affan ne ya sa shi ajiye wayan. Waje suka samu suka zauna, sannan Affan ya ce, "Ya Yarima, muna son army ɗinka guda 30." "30? Me za ku yi da su?" Ya faɗa yana haɗe rai. "Yaya, idan baka ba da wa'annan army ɗin ba, kuma kai ma ka shirya mu yi garin Bauchi ba, daga gobe you will lose her forever. I mean it forever." Kallon sa yayi, kallon fassarar yakan yi wuya. "Ya Yarima, idan baka son a samu matsala, duk abun da muke so kar ka yi musu. Ku je suna waje, sannan zan ba su oda kafin ku fita." Yana faɗin haka ya lumshe idanuwansa. Fita suka yi aikuwa, kafin su fita har ya kira ya gaya musu. Suna zuwa suka zaɓi sojoji 30 wanda ko wace ƙasa sanda suka zaɓi biyar a cikinta. Kowace ƙasa kenan. A daren sojojin suka kama hanyar Bauchi. Sanda suka ga tashinsa sannan suka ƙara shiga sashinsa, lokacin yana shirin fita sallar isha. Ganin su yasa ya tsaya yana sauraron su. Labba ne ta ce, "Yaya, muna so Mu da kai gobe da sassafe mu wuce Bauchi, sai mu bi morning flight. Ok. Daga waya yayi zai yi kira. Abban ne ya ce, "Ya Yarima, wa za ka kira?" "Zan kira ne a shirya min private jet kafin safiya." "No, ya Yarima, it has to be personal. Idan ka yi wannan kiran, duk ƙasa za ta ɗauki zuwanka, ko ina za a shirya maka karɓa. Mu kuma ba haka muke so ba, mun fi so ya kasance zuwan kanka kai." Kallon Abban yayi sannan ya ce, "Kana nufin na shigawa gwamno da sarkin gari ba tare da na sanar musu ba?" "Eh yaya." Labba ta amshe zancen da haka. "Har inda zaka je a matsayin MG to dole ka sanar, amma wannan shiga zaka shiga ne a matsayinka na mai neman aure, ba a matsayinka na MG ko kuma ɗan sarki ba. Iyakaci mu da kai za mu je." "You know it's impossible. Bana tafiya da sojoji ƙasa da 10. Hakan yana nufin na karya doka, kuma kun san ba abun da na tsana kamar in karya doka." "Ok Tom, amma yaya, zuwa jimawa za mu je mu yi booking." "Ok, ku je ku yi, ni da sojoji 10 har da Ahmad cikin na goman su." "To," suka ce sannan suka fita don yin booking. Zuwa ƙarfe 9n dare komai ya kammala. Sai a sannan ya samu lokacin kiran Abdul. Yana ɗauka ya ce, "Ya bodi kake? Ya buddi, ya kake? Lafiya lau, ya Bauchi?" "Bauchi kalau." Sanda suka gama gaisa ya ce, "Buddi, akwai wani taimako nake nema." Daga ɗaya can ɓangaren Abdul ya ce, "Haba Buddi, yanzu dan zaka nemi abu a wajena sai ka kira shi da taimako? Ka faɗa mun kawai, ina jinka." Nan ya koro masa abun da yake so. Can Abdul ya ɗan nisa ya ce, "Buddi, ka san yanayin wajen fa, zai yi wuya a ce ba a samu wanda ya kama shi ba." Affan ne ya ce, "Ka ƙoƙarta Buddi, ka san Yarima ne yake son wajen." Nan ya zayyano masa labari. A lokacin da Abdul ya miƙe ya ce, "Dole ma wannan wajen ya samu, bari na fita." Sai kusan ƙarfe 10:30 ya kira shi ya shaida masa an samu wajen. Labba ne ta yi wa Ummi da kanwar Ummi bayanin abin da za su yi. Nan ta gama haɗa komai sannan ta je ɗaki. Ƙarfe 5 bayan sun yi sallah suka gama haɗa komai. Nan MG ya shiga yi ma Ummi sallama. Albarka ta sa masa sosai sannan ta masa addu'a akan Allah ya bashi lafiya, Allah kuma ya bashi sa'a akan abin da ya je nema. Zuwa ƙarfe 7 sun sauka a garin Bauchi Yakubu. A Jamil Kwais Palace suka sauka da shi da sojoji 10 da Affan da Labba. Idan sun samu abin da suke so a ranar za su koma. Irin Hamida Labba ta yi bayan ta ɗaga take tambayanta a jikin baba, sai mata ta yi jiki ya yi sauƙi sosai, dama zazzaɓi ne. Nan take take ce ma sista, ba mu fasa wannan shirin ba fa, yanzu ga mu mun iso tun safe. Yanzu yaya kenan sista, gashi na bar wannan aikin a Kano. Cewar Hamida. Oke, yanzu yaya za a yi? Ki same ni a Jiffatu, zan wuce sai mu zo mu zaɓo. Sannan suka yi sallama. Irin Amira ta yi ta ce ta zo ta raka ta, bata bari Hanna ta ganta ba ta fice suka haɗu da Amira. Bata wani tsayawa yi wa Amira bayani ba suka wuce Jiffatu. A nan suka haɗu da Labba suka yi sayayyar su sannan suka juyo. Sun koma gida ta samu anti Maryam da anti Maman Amal sun zo. Kiran anti Amira ta yi sannan ta mata bayanin komai. Murna cikin ran anti Amira kamar ba zai faɗu ba. Mama da Umma suka kira, nan ma aka koro musu bayanin komai. Umma da mama ne suka zuƙa, wannan wani irin shashanci ne wannan ke da Labban kuka yi? Kwana 2 fa kuka bata, kuma idan yau bata amince ba kenan kuna nufin ita ta ci wannan karan. Umma ne ta karɓe zancen sannan ta ce, aiko bata yadda ko bata yadda yau ba, babu wani kwana 2 a haka ma sai ta amince. Hamida ne ta ce, ni yanzu ma ba wannan ba, ya za a yi zuwa jimawa ta je wajen? Za ma ta je, in ji Umma. Insha Allah idan ta je duk wani fitina ya ƙare, ko zuciyar dutse da ita sai ta amince a yau ɗin nan insha Allah. Oke to, Allah ya yarda, cewar mama. Yarinyar da a gaban iyayensa ta buɗi baki ta ce ba ta son sa. Ni in banda abun so ban ma ga menene zai da ita ba. Ya fito komai da komai nasa ba makusa, amma wai ce na santa. Anti maman Amal ne ta ce, haba mama, wannan wace irin magana ce? Ko da a ce bata kai shi komai ba, mace da daraja ce da ita, kuma ni a gani na hakan da yake yi a kanta take, yancinta take kwata. Yanzu burin mu kawai yau ta amince. Ƙarfe 3 na yamma Hanna ta fito a wanka, sanda ta jira aka kira sallar sannan ta Dan shafe jikinta da turare. Wata arniyar Arabian gown designer Hamida ta ajiye a kusa da Hanna. Baki da hanci Hanna ta sake tana kallon rigar, don ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ina nufin ta yi mata. Ba ita kaɗai ba, duk wanda ya kalli rigan ya san ya haɗu. Light pink ce rigar, kalan da Hanna ce take mutuwar so. "Ki sa mu je anguwa," Hamida ta ce. Ai abu Ba musu amma ta sa Hanna ta sa rigar don ta mata kyau matuƙa. "Kai sister, a ina kika saya wannan rigar? Gaskiya ta yi masifar yin kyau. Ki light makeup mu fita kawai," Hamida ta ce. Babu musu ta yi light makeup da ya karɓi face ɗinta. Bata ɓata lokaci ba ta shirya rigar ta matuƙar karɓanta. Takalmi Hamida ta ajiye mata fari mai kyau da kuma ɗan ƙaramin veil, shi ma fari sol. Gyara gashinta ta yi, ta yi a cuci mai kyau, sannan ta sa veil ɗin, ta fito kamar wata balarabiya sak. Sai dai bata da hasken su. Amira ta gani ta ce, "Babe, yaushe kika zo?" Yanzu nan ta ga shigan su iri ɗaya da Hamida, amma bata kawo komai ba. Fita suka yi za su tafi, a lokacin Mama da Umma suka kira ta. Mama ne ta ce, "Hanna, ki zama mai tausayi a rayuwarki." Sannan Umma ta ce, "A kullum ki so wa ɗan uwanki abin da kike so wa kanki." Jikinta ne ya sanyi. Nan suka yi musu sallama suka tashi suka fita. Suna fita Hamida ta turo wa Labbatis ta ce mata suna hanya. Ganin sun nufi GRA Villa Garden ya sa Hanna cewa, "Ke, me za mu yi kuma a Villa Garden?" Amira ma dai tambayar da ke ranta kenan, amma ta yi shiru. "Ke, kin fiye sauri ne, ki tsaya ki gani mana," Hamida ta ce. Suna isa alamu ya gwada mata Hamida cewa sun iso, don motoci ne a wajen da yawa iri ɗaya, kuma dukansu Mercedes Benz ce. Guda ɗaya ce ta raba kala, ita parasol ce. Ko daga nan abun zai bata sha'awa. Shiga suka yi, dama already an san da zuwansu, ba tare da su bata lokaci ba suka shiga. Tun daga waje-waje aka fara decorating da pink and white na flowers sai ratsin ja. Hamida ce ta fara kiran mutane tana cewa su shiga Instagram, za ta fara ɗaukar live video yanzu. Ta kira mutane sama da 20. Nan Amira ta ga ita ma fa ba za a barta a baya ba. Nan ta fara kiran ita ma tana cewa I join. Tun daga bakin wajen suka fara shooting live video a Instagram, don wajen ba ƙaramin kyau yayi ba. Kansu ya ƙara haɗuwa wuri ɗaya, kowace ta samu viewers sama da 30 a wurin, don yadda a wajen ya tsaro ba za a iya kallo ka wuce ba, yasa aka fara viewers. Nan like ya fara biyo baya. Shigowa wajen suka yi, ainihin kallo ya koma sama, wani irin kyau wajen yayi wanda faɗarsa ba lokaci ne. Ko shugaban ƙasa ne zai zo wajen nan, iyakacin haɗuwan gurin kenan. Suna shiga wajen babu kowa sai flowers da aka jera ta ko'ina. Bata san lokacin da ta ƙarasa cikin wajen ba, tana ƙare masa kallo. Juyawa take ta ko'ina tana kallo. Ji ta yi kamar ana kallon ta, juyawa ta yi kawai ta ga MD daga nesa yana tsaye, ya haɗe hannuwansa ya zuba mata ido. Ganinsa ya sa fara'ar fuskanta ya kau, ta tamke fuska kamar wanda bata taɓa dariya a duniya ba. Sake hannuwansa ya fara takowa a wajenta, wajen da take. Baya ta rinƙa yi yana matsota, sai jinta ta yi kawai ta faɗa a kujera daɓas. Sanda ya matso kusa sannan ya durƙusa kan gwiwowinsa ya ce, "Ina son ki, ina son ki. Zan je ko ina na maimaita wannan kalmar. Zan faɗa a lokacin da idanuwana suke a rufe, zan faɗa a lokacin da idanuwana suke a buɗe, zan faɗa a yayin da nake bacci, kuma zan faɗa a gaban kowa. I will tell the whole world that I love you. Ina son ki sosai. A kanki na fara sanin menene so, kuma a kanki nake son ƙare so. Ba na fatan ganin ranar da zan furta ma wata mace wannan kalmar. I love you, please marry me. I promise to make you the happiest woman on earth. I promise to be honest, to be loyal, to be your friend, your brother. I promise to love you forever and I'm gonna be the best husband ever." Ciro ɗan ƙaramin kit ɗin da ke aljihunsa ya diamond ring ne ya bayyana sai ƙyalli yake akan ke ce, Will you marry me?" Shiru ta yi tana kallon sa. Haba haba bawan Allah, duk sanda da kake nan sai ka ce kana son ta mare ka kuma, to ki gaura mishi marin kawai. Kawai tunda marin yake so ki mare shi kawai a huta, kawai a wuce wurin. Haba haba, mutum sai bibiyar rayuwar ke yake, amma kuma wai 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 sanda ya zo har kusa da ke ya ce ki mare shi, wallahi ki mare shi kawai a wuce wurin.
Duka duka anan na ka ƙarshen wannan labari, wato littafi na bakwai. Sai mun haɗa littafi na takwas don jin yadda za ta kaya. Wallahi kada ki fasara ni, kuma ni ma kada a bar ni a baya, domin Instagram ɗin kina hawa za ki same ni a sunana da kika sani ke fasacin. Kar a bar ki a baya, ni ma dai zan ɗaura muku wannan gurin. Amma ba yau ba, gobe insha Allah, in Allah ya yarda. Kin ji ko? Saboda haka ke ma je ki following, kina following za ki gani. Saboda haka duka duka anan muka dakata a wannan labari, sai mun haɗa littafi na takwas don jin yadda za ta kaya. Duk da dai ta ce will you, ai ya ce "Will you marry me?" To ki gaura masa marin sai a wuce gurin, tunda dai abin da yake bukata kenan. A bisa wannan zan ce mu haɗa littafi na takwas don jin yadda za ta kaya wanda tare suke. Ku fa yi haƙuri da kasancewa tare da ni, saboda rayuwar sai a haƙuri, a haka za mu tafi har Allah ya kai mu ga cin masa'a. Allah Ubangiji ya datar da mu da rabo na alkhairi. Na gode sosai da kasancewa tare da ni.